Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku, shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau za a je da ɗan Rimi da ke a Rijiyar Lemo aka tafke wani matashi bayan da ya ritsa wata amarya da wuƙa tare da yi mata ɗaurin butar malam.
Yaro na bai da lafiya, haka ya ɗaɗɗaure ni da yaron, ya azabtar min da shi.
Dan yanzu ma da aka fito da shi a police station, da ya kalli matata zai girgiza kai.
Sannan za a je da ƙaramar hukumar Gabasawa aka zargi wasu 'yan fashi da makami da hana magidanta rintsawa cikin dare.
Kawai suka ce zuwa suka yi Allah bai dora mu ba. Daga nan sai suka wuce, sai suka zo wani gari na Kara, suka ce da sun tar da shi yankan rago za su yi mar. Wani ice a'a, kar a yanka shi, sai an kai shi jejin Falgore tukunna, in ya so a can sai su yanka shi.
Haka kuma za a je da Ƙofar Kabuga aka zargi wata mai abinci da 'ya'yanta da lakaɗa duka ga wani jami'in sanitation Vanguard har ma da kumbura masa baki da ido a saboda kurum ya ce su tsaftace abincinsu.
Mun je mun samu kayan abinci a buɗe, kudaje na bi, mun ba ta gyara saboda a tsaftace wannan abincin a rufe shi, ita da 'ya'yanta. Da ƙarshe ma 'ya'yan sai suka rufe ni da duka.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda wani tsohon ma'aikacin kasko ya ce rashin basu fansho da garatuti ya sanya yunwa za ta raba su da duniya, domin rai ɗore suke niƙawa su yi tuwo da shi.
Muna zaune yunwa za ta kashe mu, don Allah sa ma feco, saboda muna cikin wahala wallahi. Wallahi wani lokaci abin da nake ɗebowa, yayan abin da rai ɗore nake ɗebowa ma zai samu shanya, in ya bushe in samu nika in haɗa da rabin garin kwano na masara in yi abinci.
Ni dai sunana Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da Twitter da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com. Kuma za ku iya sauraron wannan shiri da ma waɗanda suka gabata ta Rahama Rediyo YouTube. A don haka a yanzu a fara da yadda 'yan fansho a jihar Kano suka ce ina dalilin ta leƙo takomar da aka yi musu dangane da albashin ƙarin kuɗaɗensu na fansho na watan Satumba.
A duba mana, a ji tausayin mu tsakani da Allah. Kullun alkawari yake ɗaukan mana, muna bin kima, muna bin kima, saboda an ga mu dattawa ne. Idan da yara ne mu, wallahi ba za a yi mana haka ba, da sai a yi tayin hankalin da ba da ido.
Tun a makon da ya gabata ne dai shugaban ƙungiyar 'yan fansho na jihar Kano ya yi albishir cewa hukumar fansho ta jihar Kano ta bakin babban sakataren hukumar ya albishir cewa 'yan fansho a watan Satumba ba za a yankar musu kuɗaɗe na fansho ba, tunda dai a kuɗaɗen albashi ba za a yanki kuɗaɗen kowa ba a jihar Kano. Sai dai kuma a wani abu mai kama da fara noma da kisan yabanya, sai gashi da fara biyan kuɗaɗen na fansho ba a samu ƙarin ko da sisin kwabo ba, sai ma yankar kuɗaɗen nasu na fansho. Comrade Salisu Ahmad Gwale shine shugaban ƙungiyar 'yan fansho a jihar Kano. Na tambaye shi ko a ina gizo yake sakar.
Kaga abin da ya shigo daga ƙananan hukumomi shine naira miliyan 580,877,532 da kwabo ɗaya. Mu kuma shine abin da ka gane ko za mu iya biyan 100%, amma abin da ya shigo mana daga waccan ma'aikata ta ƙananan hukumomi naira miliyan 505,641,161 da kwabo 21 shine kuɗin da ya shigo mana daga ma'aikatar ƙananan hukumomi. Kaga bai daidai da wancan ainihin kuɗin da zaka biya 100% ba. Akwai bambanci ko akwai na ƙasa da wajen naira miliyan wajen 75 wanda ba mu da kuɗin da za a yi augmentin a biya wannan.
Amma misali kamar ita hukumar kula da fansho, ai kamar da ita aka ce ai wancan albashir, ya aka kuma yanzu aka samu wannan?
A'a, ai daman albashir ɗin kamar da na faɗa maka da aka yi da ita, ai ita tana da tabbas ɗin tunda an tabbatar mata za a yi da sabon albashi a ma'aikatar ƙananan hukumomi, ai ba su taɓa tunanin cewa za a biya, ka gane, wato issue na 17 ai na 8%, ka gane ko zai canja na 17% ba zai canja ba.
Ƙungiyar fansho a jihar Kano ta ce matsalar ta faro ne daga ma'aikatar ƙananan hukumomi a jihar Kano, domin su ne ba su yi ƙari ba, a saboda yadda kuɗaɗen da suka saba turowa hukumar fansho hakanan suka turo ba tare da ƙari ba, alhalin kuma an samu ƙarin sabbin 'yan fansho.
Za mu ci gaba da ainihin da mu da ƙungiyar kwadago, don a yanzu kafin ka mai wannan tattauna da kai na sanar da kai.
Kabiru Ado Minjibir, magayakin Minjibir, shine ciyaman ɗin ƙungiyar kwadago wanda da shi aka yi wancan alkawari. Mun gaya masa, mun ce ga abin da ya faru. An ci gaba da kawo mana kuɗi kaso 17 kamar yadda ma'aikatar ƙananan hukumomi ta ci gaba take ba mu a baya, ba ta sake zani ba, babu wani abin da ya karu.
Kamar shi kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo ya san da wannan halin da ake ciki da kuma ake tunanin a samu ƙarin, me yasa ba a samu ba?
A wallahi ya sani, ba na raba ɗaya ya sani, saboda wannan kuɗin da ake bawa kaso 17 ai ba miliyan 50 50 ba ne. Ai tun da ya iya da'i wancan ƙari na albashi, ya kamata kuma ya duba ma'aikata da suka yi aiki a wannan ma'aikatar tasa, ya ce to miliyan 50 50 da nake bawa a madadin kaso 17, ya kamata in ƙara wani abu a kai don me? Saboda ainihin sabbin 'yan fansho da suke barin ma'aikatar ƙananan hukumomi suke hawa gidan fansho. Ai ya kamata yi wannan. Shi zan gaya maka nace da kai ya san waɗannan abubuwan.
'Yan fansho a jihar Kano na fama da wahala da lalurori iri-iri wadda ke buƙatar kulawa domin ceto rayukansu. Masu hikima dai na cewa ai kowa aka ji yayi kuwa to kuwa gudunmawa yake so. To a nan gaba kaɗan za a ji yadda a rijiyar Lemo ɗan Rimi aka tafke wani matashi bayan da ya ritsa wata amarya da wuƙa tare da yi mata ɗaurin butar malam.
Kawai sai na ga mutum da wuƙa, ya ce kuɗi yake so in basa, kuma ya aje ta har akan gadona. Abin da nake so don Allah hukuma ta ɗaure shi.
A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai, ina ga leƙa garin Tofai da ke a yankin ƙaramar hukumar Gabasawa, inda wani magidanci ya tsallake rijiya da baya jim kaɗan da shigar wasu 'yan fashi da makami gidansa cikin dare tare da yunƙurin raba shi da duniya. Wannan magidanci mai suna Iliyasu Mu'azu Tofai, tsohon wakilin hakimin Gabasawa sarkin dawaki mai tuta ne, ya ce ai ba gidansa kaɗai suka ziyarta ba.
Kawai suka ce zuwa suka yi suka yi, to Allah ya sa na gansu na fito waje, muka ɗan yi ɗauki ba daɗi da su, shikenan nan take na kauce na bar musu gidan. Suka aka jima suka yi ta nema, suka yi ta nema na suka rasa ni, Allah bai ɗora mun ba. Daga nan sai suka wuce, sai suka zo wani gari na Kara, gefen titin mu ne, hima unguwa ce a ƙasar Tofai. Hima nan suka samu wani mai suna na ana ce ma Iliya na Gangare, hima nan suka zo gunsa, suka yi nema, suka yi nema, suka rasa. Matarsa ta rasu, mata sun cika gidansa, ita fa wani guri can wata makarantar islamiyya ikwana ba a san inda i ba. A nan take suka zo neman su, suka ce da sun tadda shi yankan rago za su yi mar. Wani ice a'a kar a yanka shi sai an kai shi jejin Falgore tukunna, in ya so a can sai su yanka shi. A ƙarshe dai ba su samu komai ba, suka yi ta fama, suka yi ta fama, suka tafi.
Makwabta sun ce sun hangi maharan da bindiga, ko da dai tuni magidantan suka shigar da koke ga ofishin baturen 'yan sanda na Gabasawa. Ko da a shekarar da ta gabata sai da wasu mahara da bindiga suka shiga garin na Tofai da ke a karamar hukumar Gabasawa, kana suka yi garkuwa da ɗan uwan tsohon ministan noma Sabo na Nono, kafin daga bisani aka kuɓutar da shi. A yanzu haka dai muna dakon jin ta bakin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ko da dai wata majiya ta ce ofishin baturen 'yan sanda na Gabasawa na daɗa tsaurara matakan tsaro a yankin. To kafin ajiyar da tsofaffin ma'aikatan kamfanin samar da takin zamani Kasko a jihar Kano suka ce yunwa na neman raba su da duniya a saboda rashin sanya su a fansho, ballantana har su sa rai da garatuti, haɗi da yadda wasu daga cikinsu suka koma yin tuwo da rai ɗore a saboda talauci.
Wallahi wani lokaci abin da nake ɗebowa, yayan abin da rai ɗore nake ɗebowa ma sai in samu shanya, in ya bushe in samu nika in haɗa da rabin garin kwano na masara in yi abinci. Ina son aikin wahala ma ba zan iya ba, kwata kwata ba na son fensho wallahi wallahi haka nake a zaune kurum.
A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai, ina ga leƙa ƙofar Kabuga, inda wasu dakarun Sanitation Vanguard suka koka da yadda wata mata mai sana'ar dafa abinci suka yi musu taron dangi da 'ya'yansu tare da lakaɗa musu dukan kawo wuƙa a saboda kurum sun ce su gyara yadda suke dafa abincinsu tare da tsabtace shi. Wannan jami'in Sanitation Vanguard mai suna Mustapha Yusuf Ahmad ya ce duka matar da 'ya'yanta sun lakaɗa masa duka tare da kumbura masa baki da hanci.
Mun je inspection wani gidan abinci haka, mun je mun samu kayan abinci a buɗe, kudaje na bi a nan Kabuga. Mun je abinci a buɗe, kudaje na bi, mun ba ta gyara saboda a tsaftace wannan abincin a rufe shi, saboda a yanzu amai da gudawa da ake ta fama da su. Mun ba ta shawara, to ta ƙi yadda. 'Ya'yanta sun taso suna ta zage-zage ita da 'ya'yanta, da ƙarshe ma 'ya'yan sai suka rufe ni da duka. Shine na garzayo zuwa police station domin a na ɗau mataki.
Sun ji maka rauni ne?
Sun ba su ji mun rauni ba, sai dai sun yayi a gamun rigata. Sai baki na da aka kutufa. Bukata ta a ɗau hukunci, hukuma ta ɗau hukuncin da ya dace, ministry kuma su ɗaukan mun haƙƙi.
Da na dai ofishin 'yan sanda da ke yaƙi da ayyukan daba suka cafko wannan mata Hajiya Sa'a da kuma 'ya'yanta da suka yi wannan taron dangi. Sai dai dukan ƙoƙarin jin ta bakinta bai kai ga gaci ba. A yanzu haka dai ofishin baturen 'yan sanda na Antidaba na ci gaba da gudanar da bincike domin biyo mai haƙƙi haƙƙinsa. Shin ko ya dace dakarun na Sanitation Vanguard suke tafiya babu jami'an tsaro? Shin ko me ya sanya ma'aikatar muhalli a jihar Kano ba ta ba su kariya? Waɗannan su ne tambayoyin da na so jin amsar su daga ma'aikatar muhalli ta jihar Kano da a ce sun yarda sun yi magana da mu. To yanzu kuma ga Fatima Haruna ɗan gabarin za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo.
To saƙon farko cewa yake, masu gina shaguna a harabar masallaci a ji tsoron Allah. Saƙo daga Babalu Sagagi. Allah ya tsare mu daga masu kwacen wayar salula. Saƙo daga Halifa Nasir ɗan tsinke. To fa, kwamanda aiki ya biyo ta kanka. Allah ya shirya. Saƙo daga ɗan Juma Ibrahim mun cika. Don Allah mu guji ɗaukar doka a hannunmu. Saƙo daga Isiyaku mazan ƙwarai. Al'ummar rijiyar gwangwan abi doka a zauna lafiya. Saƙo daga Kabir Kebi Shehu Hotoro. Masu bada taimako Allah ya saka da aljanna. Saƙo daga Hajar Tahir Ƙofar Kabuga. Malam ka yi daidai da ka sauka daga kan muƙaminka. Saƙo daga Abubakar Wali mai gyaran waya Barkum. 'Yan kasuwa da masu haraji a sasanta. Saƙo daga habin gidan masallaci a Isami. Su kuwa saƙonnin Ahmad Nefa zangon Dakata da na Jamila Alu gyaɗi-gyaɗi layin Hassan da Usaini da na Akibu Baban Taslim da na Rabia Awwal Sauna Kawaji da na Garba Aya gandun albasa da na Isiya na Sidi Burji Doguwa da na Jibrin Yaro ya Usmaila da na Sagir Yakun ɗan Ɓaure Madobi da na Maman Suwai Batukuntawa da na Ali Ibrahim Jogana da kuma saƙon Bello an kabutu ɗan dishe, dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin.
To an gaishe ki da ƙoƙari, kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. To yanzu kuma bari mu leƙa rijiyar Lemo ɗan Rimi, inda idanun wani matashi suka raina fata jim kaɗan da cafke shi tare da zarginsa da kutsa kai gidan wata amarya tare da zare mata wuƙa kanaye mata barazana.
Na zo zan rufe cikin gidana ne kawai sai na ga mutum da wuƙa, ya ce kuɗi yake so in basa. In kuma na sake na mai ihu sai ya kashe ni. Muna shiga cikin gidan da bai samu kuɗi ba ne mai ɓata mutunci na, kuma ya aje ta har akan gadona. Abin da nake so don Allah hukuma ta taimako akan wannan mutumin, ta ɗaure shi, ta ɗau min mataki akan abin da ya mini. Duk wanda ya je ɗa ko ɗa namiji ko ya mace ya san darajar ya mace. Don Allah a ɗaure mun mutumin nan, a ɗau mun mataki akan sa, abin da ya ni ya wulaƙanta mu, ya ci zarafi na, ya ci mutunci na. Yaro na bai da lafiya, haka ya ɗaɗɗaure ni da yaron, ya azabtar min da shi. Yanzu haka tun jiya bai ci abinci ba, yana kwanci.
Wannan amarya ta ce dama ya saba shigar mata gida yana mata barazana da wuƙa tare da zazzare mata idanu, kana ya sanya igiya ya ɗaure ta tamkar goro.
Kwanan shi 8 da shiga ya ebi kuɗaɗen mu, ya ebi waya, ya juye mana kayan abinci. Dan da ya shiga ma bai nuna ko ina ba sai inda ya je ya sata da ya ebi kuɗaɗe da kayan abinci, nan ya daɗa komawa ya ce a ɗiba a baki.
To, oh, daman ya taɓa zuwa kenan bacin yanzu.
Ya taɓa zuwa ya je ya yi sata. Kwanan shi 8 da shiga, sannan ya koma ƙarfe 2 na ida da sallah a jihar.
Nura Sale ɗan Rimi shine magidancin da wannan matashi ke wa amaryarsa barazana, ya ce ko da dai ofishin baturen 'yan sanda sun cafke matashin, amma har yanzu yana hararar masa mata tare da yin kwafa.
Allah dan Allah a taimaka mun a matsayina na talaka, a taimaka mun dan Allah dan annaba. Wannan bawan Allah zai zama barazana a gare mu, saboda idan an ƙyale shi zai iya wannan din rayuwata ko ni ko matata. Dan yanzu ma da aka fito da shi a police station da ya kalli matata zai girgiza kai. Kaga wannan yana nufin wani abu kenan. Ina neman a taimaka mun saboda Allah, a taimaka mana.
Wannan dai shi akan ce ƙarfin hali wai ɓarawo da sallama. Wannan matashi mai suna Sani Yahuza, ɗan shekara 30 da haihuwa a duniya, daga rijiyar Lemo titin Ɓaure, an ce tuni jami'an bijilanta na ɗan Kalgo Plaza mai taken Operation Kunama suka damƙe shi.
Zulkiflu Safiyanu shine babban sakataren kuɗi a ƙungiyar ta Bijilanti da ke a ɗan Kalgo Plaza a Rijiyar Lemo.
Magana ta gaskiya, ba za mu saurara masu ba. Al'ummar unguwa ba za su yarda da wannan tsari ba. Dukkanin wanda muka kama da wannan laifi, to magana ta gaskiya ba za mu rabu da shi ba. Dukkanin wanda yake halayya irin wannan, muna mai bashi shawara ya tuba ya daina. Muddin kuwa idan har ba zai iya bari ba, to muna bashi shawara da ya haɗa ina shi ina shi ya bar jihar Kano. Zai fiye mai sauƙi, saboda mai ba ci gaban jihar Kano yake so ba.
Da na dai ofishin baturen 'yan sanda na Ungwaggo suka danka wannan matashi mai suna Sani Yahuza ga cibiyar 'yan sandan jihar Kano da ke a Bompai domin faɗaɗa bincike.
A yanzu haka mun miƙa shi ga rundunar 'yan sanda ta Ungwaggo, su kuma yanzu haka sun miƙa shi ga rundunar 'yan sanda ta Bompai, wato State CID.
Ga dukkan alamu, shaye-shaye da dillancin kayan maye na daga cikin dalilin wauta da katobarar da wasu daga cikin matasa ke da ita. Don haka gaza magance dillancin kayan maye tamkar an kashe maciji ne ba a sare kansa ba ta fuskar tsaro a unguwanninmu. To yanzu kuma bari mu waiwayi halin da tsofaffin ma'aikatan kamfanin samar da takin zamani na jihar Kano Kasko ke ciki, inda rayuwa ta zamto a bar Allah sarki igayen fura ba nono, bisa ga yadda wani tsohon ma'aikacin na Kasko ya ce rashin basu fansho ya sanya yunwa na neman raba su da duniya. Wannan magidanci mai suna Awali Ibrahim Inusawa ya ce a saboda yunwa har rai ɗore yake zubawa a masara a niƙa suke yin tuwo domin kada su mutu da yunwa.
Ina roƙo da Allah dan Annabi, mai girma gwamna, a taimaka mana mutanen Kasko, muna zaune yunwa za ta kashe mu, don Allah sa ma feco, saboda muna cikin wahala wallahi. Gashi ba sana'a, ni yanzu gashi ba da kafa kuma ga tsufa. In Allah dan Annabi, mai girma gwamna, taimaka mana. To a dora ma fencin mu, muna so a dora ma kan fencin ma kafin dai gratuity, tunda yake dai mun san dai akwai mutane da yawa samu gratuity ba, amma dan Allah dan Annabi, mai girma gwamna, a taimaka mana.
Ka gama aiki a Kasko ɗin ne?
Na gama aiki a Kasko, to kuma tunda aka gama aiki a Kasko har yanzu wallahi ba a sama fensho ba, haka muke zo na kurum.
Wace shekara ka gama aiki?
2018.
Ka gama aiki a Kasko?
Eh.
A matsayin me ka gama?
An masinja ne.
Shekara nawa kana masinja?
Shekara ta 15 na aiki. Saboda tun tsufa na isa na sa shekara 15.
Kamar ka je ita hukumar fansho ɗin ka ji matsala?
Kuma fansho mun je, idan muka je sai su ce akwai takardar mu, gwamna bai sa hannu ba. Sai takarda sai gwamna ya sa hannu, Allah da za mu samu. Suna cewa dai mu ƙara haƙuri, amma dai mu ringa tuntuɓa.
Malam Awali Ibrahim Yunusawa ya ce shekarunsa 15 yana aiki a Kasko, amma kuma gashi babu fansho ballantana garatuti.
Kwata-kwata ba na samun fensho wallahi, wallahi haka nake a zaune kurum. Na fara ma aiki leburanci, ƙafata ta hana, domin akwai karafuna cikin ƙafata, ba na iya yi. Ba abin da nake, haka nake a zaune sai dai buga-buga.
To yanzu ya kake rayuwa?
Wallahi wani lokaci abin da nake ɗebowa ƴaƴan arrabi, wannan ƴaƴan abin da reɗo nake ɗebowa ma sai samu shanya, in ya bushe in samu nika in haɗa da rabin garin kwano na masara in yi abinci. Wata ran kuma mu ci gari mu haƙura, wata ran kuma in ɗebo ya kuwa haka mu ɗan tafasa mu ɗan ruɗe mu sha. Wallahi ba na samun komai, ina son aikin wahala ma ba zan iya ba. Allah a taimaka min.
‘Ya'yanka nawa?
‘Ya'yana 12, kuma yawanci duk ƙanana ne, waɗansu kuma duk ba sa nan. Kuma ka san yaran zamani ba taimaka suke da ya kamata ba.
Comrade Salisu Ahmad Gwale shine shugaban ƙungiyar fansho a jihar Kano.
Issue ɗin nan na 'yan Kasko mun tabling ɗinsa. A farko dai a board muka yi tabling ɗin wannan issue ɗin. Saboda wannan ƙorafe-ƙorafen ba mu sani ba sai a wannan lokaci muka yi bibiya, muka yi tambaya, aka yi mana bayani, muka ce to ai sanda mutum yake aiki ko babu komai ya ba da abin da ake cewar ya ba da 8% ɗinsa kamar yadda doka ta ce ya ba a cira, an cira an kai, kuma a lokacin da yake aiki an haɗa da 17% ɗinsa an bayar. To sanda aka yi wannan abin da aka yi a gwamnatance na game da sha'anin harkar Kasko ɗin nan wanda kowa ya sani yanzu, it seems ka gane ko Kasko ɗin nan is independent. So ma'aikatan nan aka yi yadda aka yi, waɗansu aka raba su waɗansu ma'aikatan. To kaga ashe in dai mutum ya bayar da wannan ainihin kuɗi nasa da i bayar a hukumance ko aka ɗaukan masa aka gidan fansho, mu abin da muka kalla kenan, muka ce babu wani dalilin da mutum zai gama aiki ba za a yi computing ɗin benefit ɗinsa a biya shi ba. Muka ce management na hukumar fansho ta shiga duk inda za ta shiga ta nemo yadda za a warware wannan matsalar, amma ba zai yiwu mutum ya gama aiki Ya zama ainihin victim ba bayan ya bada kuɗinsa.
Ƙungiyar fansho ta jihar Kano ta ce tuni suka sanar da gwamnatin jihar Kano halin da tsofaffin ma'aikatan Kasko ke ciki, domin haka gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje suke sauraro.
Board members da waɗansu ainihin ragowar mutane muka je muka ga mai girma gwamna. To a cikin abubuwan items ɗin da muka gabatar mai girma gwamna har da wannan issue ɗin na 'yan Kasko, kuma muka gaya masa irin rayuwar da suke ciki kamar da ka gaya mun ɗin nan, muka kalle ta muka gani, muka tabbatar da gwamna cewar kuma chairman na Joint Public Service Negotiation Council, wanda daman shi ya yi tabulin ɗin wannan abun, gwamna a lokacin nan ya yi ta maza, kaga ga rahoto ɗin ma a hannuna. Gwamna ya ce a ai ba wani dalilin da mutum zai aiki ya gama ba fansho babu gratuity. Kuma gwamna yake cewa mu a lokacin da aka yi magana 'yan Kasko ko sanda muka mika Kasko a wajen wannan MD, mun ce issue na waɗanda izo itaras a wannan hukumar suka yi aiki ko suka rage suna aiki a wannan hukumar, to ba shi da hurumin da zai taɓa su. Gwamna ya tabbatar mana da wannan, ya ce head of service su bincika su tabbatar da cewar an fitarwa da waɗannan mutane haƙƙinsu, su 'yan Kasko, wanda Umar Liman shine ainihin permanent secretary establishment, shi aka danka wa alhakin wannan abun. Kuma wannan na tabbata da cewar an yi brief an tura council, sai dai mu jira mu ga me za wani umarni za iya baiwa ita head of service, sannan kuma ta kira mu ta gaya mana ga abin da ake ciki.
Matsalar hukumar Kasko ta faro ne tun daga lokacin da suka koma tsayawa da kafafunsu, alhalin tsofaffin ma'aikatan kamfanin Kasko an riƙa cirar musu wani kaso a albashinsu. Akalla naira biliyan 26 'yan fansho ke bin gwamnatin jihar Kano domin a biya su kuɗaɗensu na garatuti, biyan kuɗaɗen da kuma suka gagara kamar yadda dariya ta gagari kare. Masu hikima dai na cewa ai wuya ba ta kisa, kana mahaƙurci shine mawadaci. To yanzu kuma ga waɗanda suka amfana da cikon kuɗi naira 5,500 daga cikin tallafin da wani bawan Allah ya turo da su na naira 20,000 daga can birnin tarayya Abuja a makon da ya gabata.
Fatsima Usman, ciwon ƙirji da ulcer da typhoid da jini na ya ƙasa, ka saya min magani, an gode, na naira 4,500. Ana saka da alheri, ana sa a gama da duniya lafiya. Na gode, ana saka a hai a hai yan kaba.
Mun gode, an sa mana maganin ni, an samu maganin zazzaɓi, wata ma an sa mata maganin ulcer na 1,000. Allah ya saka da alkhairi.
To a nan kuma ga waɗanda suka amfana da tallafin AA Zaura.
Sunana Adamu Ahmed, larurar idanu ne na game da ita. Muka je asibitin Maka aka mana aiki, yawwa shine suka rubuta mana magani mu zo mu saya, kuma babu kuɗin da za mu samu a gurinmu. To AA Zaura shine ya taimaka min da kuɗin magani 15,000 ya taimaka min da shi, za a samu magani wanda zan riƙa amfani da shi a idona. To na gode, Allah saka da alkhairi.
Ni Muhammad mijin Jamila yana gode wa AA Zaura bisa ga biya wa matata kuɗin magani da naira 15,000. Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya biya bukatunsa.
To da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Da haka a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Abubakar Ɗahir ya kasai da kuma Tukur S Tukur. Ne Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.